Ba su da lokacin sauraron Alqur'ani, ba su da lokacin sauraron hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su da lokacin sauraron wa'azi. Su lokacin su na sauraron labarai ne, na sauraron dukkan wani abu ne na shaƙatawa da holewa da morewa, amma banda wahayin da Allah ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun zama waɗanda ba sa ji amma ta fuskar wahayin da Allah ya saukar, amma ta fuskar waɗansu al'amuran na duniya suna saurare, sukan ji, sukan saya da kuɗinsu su sa a cikin tape recorder ko su sayo CD su sa a kwamfuta ko su yi duk abin da za su yi don su ji su more, amma banda abin da Allah ya ce, banda abin da manzon Allah ya ce. To ƙarshen hasara kenan a rayuwar ɗan adam ya zama haka. Albukumu ba wai ba sa iya magana ba ne ba, suna kowace irin magana ta duniyarsu, amma ba sa iya magana ta faɗin gaskiya. Su ba za su faɗi gaskiya ba a karan kansu, ba kuma za su iya faɗawa wani gaskiya ba. Sun bebance wa gaskiya, ba sa iya faɗar ta. To duk wanda ya zama haka shine mafi sharrin halitta a ban ƙasa. Duk mutumin da idan an faɗa masa gaskiya baya ji, duk mutumin da shi bakinsa baya iya furta gaskiya, to wannan shine mafi sharrin halitta a ban ƙasa. Allah tsare mu. Allazina la ya'qilun su ne waɗanda ba sa hankaltar abin da ake na wahayin Allah. Ubangiji ta'ala ya ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, inda Ubangiji ta'ala ya san akwai alkhairi tattare da su da ya jiyar da su. Walau asma'ahum, in ko da zai jiyar da su din, latawallaw wa hum mu'ridun, da sun juya baya suna masu kawar da kai, ba za su saurara ba. Wannan gaba a cikin aya ko wannan aya ta ƙarshe tana buƙatar bayani. Ubangiji ya ce da ya san alkhairi a tattare da su da ya jiyar da su, amma kuma da ya jiyar da su ɗin haka kuma da sun juya baya suna masu kawar da kai. Wato kenan ji na farko ba shine ji na biyu ba. Ji na farko shine jiyar da su ji gaskiya. An gane ko? Inda Allah ya san akwai alkhairi tattare da su da ya jiyar da su ji na su karɓi gaskiya idan sun ji ta. Walau asma'ahum, inda ko zai jiyar da su ji na isar da hujja, latawallaw, to za su kawar da kai, wa hum mu'ridun, ba dai za su karɓa ba. Kaga kenan ji ya kasu kashi kashi. Da haka malamai da suka yi nazarin ayoyin Alkur'ani suka ce alakar mutane dangane da Alkur'ani ko wahayin da Allah ya saukarwa manzon Allah iri huɗu ce ta fuskar saurare. Ko dai waɗanda kwata-kwata ba sa saurare, wannan har sun yi wa junan su wasiya. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Suka ce kar ku saurari wannan alqur'ani. Sun yi wa junan su wasiya kan haka, kada a saurari alqur'ani. To akwai wanda qur'ani baya da rabo a cikin rayuwarsu, awa 24 cikin yininsa baya iya sauraron alqur'ani, ko qira'a zalla ko haɗe da tafsirinta da bayani da sharhin abin da qur'ani ke cewa, kwata-kwata baya saurare. Kashi na biyu cikin mutane waɗanda suke saurare amma ba sa jin abin da Qur'ani ke cewa. Sun saurara amma umarni ne ba su sani ba, hani ne ba su sani ba, maganan wuta aka yi da maganan aljanna su ba sa iya bambancewa, halal aka ce haramun aka ce ba sa iya rarrabewa, bayanin shari'a ko bata aka yi duk ba sa iya rarrabewa. Wannan su ne kashi na biyu cikin mutane. Ubangiji ya ce wa masalul ladzina kafaru yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukmun umyun fahum la ya'qilun wa minhum man yastami'u ilayk waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadilunak yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin wa minhum man yastami'una ilayk afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqilun wa minhum man yanzuru ilayk afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsirun inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. Waɗannan waɗanda suke saurare amma ba sa fahimta, ba sa rarrabewa tsakanin umarni, hani, halal, haramun, kawai su dai sun ji sauti ya wuce na alqur'ani. Daga nan gurin sai kashi na uku na cikin mutane waɗanda sun saurara sun fahimta amma ba za su bi ba. Sun saurara sun gane hani aka yi a nan, can umarni aka yi, nan bayanin halal ne, nan bayanin haram ne, an faɗa musu sun fahimta sun gane amma kawai ba za su bi ba. Irin su Allah yake nufi da ya ce afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Ma'ana Yasma'una kalam Allah, sun ji ji na fahimta, thumma yuharrifunahu, sai suka rikida suka garwaya shi, suka rikitar da abin da suka ji din, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi, wa hum ya'lamun. To kaga wannan kashi na uku kenan. Kashi na huɗu su ne masu rabauta, waɗanda za su ji, za su fahimta, kuma za su bi. Duk abin da suka ji za su gane, kuma za su yi biyayya. In an ce ku yi za su yi, in an ce ku bari za su bari. An gane ko? Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam' mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Idza sami'u ma unzila ila rasul, idan sun ji abin da aka saukarwa manzon Allah, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, sai kaga idanunsu suna fitar da hawaye, saboda imani ya ratsa su, saboda wa'azi ya shiga cikin loko, kowane loko a zuciyarsu. To kaga wannan ji na saurare da biyayya kenan. Irin sa ake nufi cikin faɗin Allah ta'ala, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushd fa amanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada. Shi ake nufi da aka ce wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim. To wannan ita ce alaƙar mutane dangane da alqur'ani ta fuskar saurare. Ko wanda gaba ɗaya baya saurare shi yafi kowa taɓewa cikin mutane, ko wanda yana saurare amma baya fahimta shi ma dai taɓaɓɓen ne, ko wanda ya saurara ya fahimta ya gane amma ba zai bi ba, to wannan ai shi yafi kowa ma taɓewa, domin ya yi daidai da Yahudu, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Amma sai waɗanda suke masu rabauta su ne waɗanda za su ji, za su fahimta, kuma za su yi aiki da shi. Allah sa mu cikin su.